To wannan ita kuma saboda ranar Arfa ne, saboda kada lokaci ya ƙure, saboda ranar Arfa ne. Shi kuma gashi nan za mu karanto ku ji. An Jabirin radiyallahu anhu, shi ko an samo daga Jabir ne a cikin wancan littafin namu na falalan la ilaha illallah. Ana aka kwafo, kwafowa fa kawai muke yi. Aka ce Jabir, an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin, babu wani mutum musulmi, ya kifu wannan ashiyata Arfata bil mawqifi, wanda zai tsaya a ranar Arfa, ya samu wani wuri ya tsaya, ko in yana Arfa ne ya tsaya a can Arfan, in baya Arfa ya nemi wani wuri ya zauna a ranar Arfa. Fa yastaqbilu alqibla bi wajhihi, ya fuskanci alqibla da fuskar shi a lokacin da ya zauna. Sai an fuskanci alqibla, adab din kenan, ladab din kenan. Ka zauna a wani wuri ka fuskanci alqibla. Thumma yaqulu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya faɗi wannan mi'ata marra, so 100. Ka maimaita wannan so 100, ɗaya kenan ko? Thumma yaqra'u qul huwallahu ahad mi'ata marra, sannan ya karanta qul huwallahu so 100. Thumma yaqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya fito? Sai ya ƙara da wa alaina ma'ahum so 100, ko kuma ya ƙara salatin, dan salatin a nan a ruwayan nan ba a cike shi ba, duk da akwai inda ya zo a haka. Ɗazu mun yi muhawara a kai, wasu suka ce amma salatin ya cika shi, ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ka ce wa alaina ma'ahum, to kai ɗaya kenan. To shi kuma ka maimaita mi'ata marra, so 100. Wani yanzu zai ce da aiki.
To ranar Arfa ita ce mafi darajar rana. Rana ce da Allah yake yin gafara ga waɗanda duk suke da rabo. Allah ya sa muna ciki. Abu biyu: yawaita kabarbari da addu'a da zikiri da kuma yin azumin ranar Arfa. Wanda ya azumi gobe ranar Arfa kuma Allah ya taimake shi azumin na ya zama karɓaɓɓe, to za a kankare masa zunubi na shekara 2, shekara da ta wuce da kuma bonus na shekara mai zuwa. Kuma dama abin da muke so kenan, mu yi wani aiki ko dai a ƙara ma daraja ko a sarya maka da zunubi. Abin da mutum yake buƙata a rayuwarsa kenan, a baka ko a yafe ma, a baka lada ko kuma a yafe ma laifi. Saboda haka duk wanda yake da hali, yake da lafiya, yake da lokaci, zai iya ya zama ya azumi gobe. Alhamdulillah. Dai kuma la sulbalakum. Ya azumi gobe wanda yake da hali. Sannan kuma a yawaita zikiri da kabarbari, musamman kuma addu'ar ranar Arfa. Ma'ana taken da ake wa Allah ranar Arfa shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama wannan zikirin muna yin 100 da safe, 100 da yamma kullum. To yau kuma ga ranarsa ta zo. Kaga mutum sai ya ta dubu dubu ke ta dubunnai ba iyaka. Kai ta yi la ilaha illallah. Da haka gobe ba ranar gulma bace, ba ranar hira bace, ba ranar yi da mutane bace, ba rana ce da za a zauna ana musu ko ana jayayya ba. Kamata ya jikinmu ya dinga nuna cewa jiya fa da yau ba ɗaya bane, yau da gobe ba ɗaya bane.
Annabi ce babu wata rana da Allah ke zunzurutun 'yanta bayinsa daga wuta kamar ranar Arfa. Ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arfa. Ba wata rana da Allah ke zunzurutun 'yanta mutane daga wuta. Wane ya sha, wane ya sha, wane ya sha, wane ya sha. Annabi ya ce kamar ranar Arfa. Wa innahu layadnu.
Hankalinmu a kai.
Yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane ba. Bari ka ji wani laƙani da ba sai ka biya ba. A cikin kwanakin shekara 360 da kake da su gaba ɗaya, baka da wata rana da tafi maka muhimmanci wajen ɗaga hannunka ka roƙi Allah, ka faɗi bukatunka, ka baje koli, kamar ranar Arfa da take zuwa ɗin nan, ko da ba a aikin hajji kake ba. Wannan ranar a wajen addu'a ta fi maka muhimmanci sama da daren Lailatul Qadari. Wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane ba. Daren Lailatul Qadari ba dare ne na yawan addu'a ba, dare ne na yawan ibada. Shi yasa Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, bi ma'ana al ibadatu fiha khairun min al ibadati fi ma siwaha. An gane ko? Khairun min alf shahrin laysa fiha Lailatul Qadr. Ana magana akan yawan ibada ne, amma yawan addu'a, khairu du'a du'a yawmi Arafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafificin addu'a shine addu'ar da za a yi a ranar Arfa. Shi yasa magabata da suka gane wannan lakanin, ana wuce bayan sallar azahar, kamar yadda yan aikin hajji ai ana yin sallar azahar, in an shiga an ɗaga hannu ko, to mutum shi ma sai ya dawo gida, ya gama cefane, ya gama hidima, ya kulle ofis, ya kulle shago, sai ya dawo gida, sai ya kira iyalansa su nutsu. Kamar yadda a can ake cikin tanti ake hema, ka kira iyalanka kun tsaya ana ta addu'a, to sai ka kira iyalanka kai ma a zauna, sai ka ce ambaci Allah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka sa iyalanka su tayi da ƴaƴanka suna wasa suna tabawa, in ya dan yi wasa ka sa ya taba, ai tayi. Daga baya kuma sai ka ce ku daga hannu mu yi addu'a. Jama'a ana fahimta da kyau? Sai ka yi addu'a, madam ma ta yi addu'a, yarka ma ta yi addu'a, ɗanka ma ya yi addu'a, ka sa ɗan ƙanƙanin nan su kuma suna ta amin amin. Wallahi zaka ga ijaba in Allah ya yarda. An fahimta? Yana daga cikin abun da yake cikin aikin magabata da yawa daga cikin ba mu san shi ba, ba ma yi, musamman bayan la'asar. To ka tattara komi da komi naka, ka koma gida, ka je ka nutsu, ka haɗa iyalanka a kulle gida, ba maganan salamu alaikum, ba maganan kayi bako, ba maganan cafanen gobe sallah, duk wannan ka gama, a samu ka ambaci Allah. A samu gidanka ba a yi tuwon sallah ba, ba ka yi asara ba, in dai ba ka yi asarar wannan addu'o'i na wannan lokacin da ambaton Allah ba. Amma duk tuwon sallan da aka yi gobe da duk babban ragon da ka yanka, in ka rasa wannan, wallahi ka yi babbar asara. Ana fahimta jama'a? Don haka ka gama hidimominka a ranar duka, saboda ya zama zuwa bayan la'asar ka zauna ka nutsu a ambaci Allah sosai, sannan a yi addu'a mai yawa. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a an fahimta da kyau ko? To sannan kuma su waɗanda suke aikin hajji a waɗannan kwanaki na Mina, kwanaki 3 da ake yi, waɗannan kwanakin suna cikin wajibai na aikin hajji, kwana zuwa na 11 da kuma na zuwa na 12. Na zuwa na 13 baya zama wajibi har sai in ka jira ka kai dare a wurin, to nan kan dole ka tsaya. Amma in ba haka ba, bai zama maka dole ba, in ka ga dama sai ka dawo abunka, amma ba za ka yi jifa ba sai bayan zawali. Ba a yin jifa da safe. Da yawa daga cikin mutane sukan yi wannan kuskuren, sai su je su yi jifan su da wuri saboda za su tafi da wuri. A'a, ba a yin jifa sai bayan zawali. Za ga mutane suna ta watsewa, suna ta tafiya, amma wannan rukusar babu buƙatar ta, in dai ka san abin da kake.